A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalul anbiya'i wal mursalina sayyidil awwalina wal akhirina habibi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, yau ma ga wani sirri mujarrabi. A shi ma sirri ne da zan ce a na soyayya ne na kulle mace, amma yan uwa ji tsoron Allah. Duk wanda zai ɗau wannan sirri ya tabbatar yayi ne a bisa haƙƙi ko kuma bisa wato yaƙinan zai aure ta, ba wajen cutarwa ba. Don sirri ne mai ƙarfi yan uwa. Amma kafin nan, in yau ne farkon ganin ka bidiyo mu, ka yi liking, ka yi following namu, ka yi sharing wa koda mutum 15 ne. To yan uwa, ga sirrin na gurguje. Idan misali akwai macen da kake so ka aura, to kana tunanin ko auren ba zai yiwu ba ko kuma wasu za su riga ka, to akwai abin da ake ce ɗaurewa mace daji. Wato ka ɗaure kan mace ba wanda zai aure ta sai kai, amma ka tabbatar aurenta za ka yi. Haka ma mace za ta iya wa namiji. Wannan sirri ne mujarrabi kuma babban sirri ne. Ana samun kwaɗon da ake ɗaure ake kulle ƙofa da shi mai kyau ake samu, shi ne farko. Sannan kuma sai a samu wato allo da tawada, sai kuma farin takarda wanda bai da zane. Sai a rubuta wannan hatimi da ake kallo. Ana rubuta wannan hatimi daga farko, bismillahir rahmanir kun bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, sai hatimin Suleimanu, sai wannan hatimin qul huwa mai haɗe da hatimin Suleiman a ciki. To bayan ka gama, a ƙarshen sai ka rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim fa yakunu. To bayan haka ka kammala rubutun kenan. Yawwa, to sai ka samu fararen zare har ilau guda uku, sai ka samu zare kala uku, da fari da ja da baki. Yawwa, to wannan takardan zaka nannaɗe shi a jikin kwaɗon ne, zaka nannaɗe shi a jikin kwaɗon, sai kuma ka sake naɗe shi da baƙin zare, ka sake naɗe shi da farin zare, ka sake naɗe shi da jan zare. Sai kuma ka kai wa masu rufa laya, masu baduku kenan, ko masu ɗinkin takalmin irin taya haka, masu dai kawai masu fata, masu aiki da ɗinke fata da fata. To za ka kai musu su rufa maka wannan kwaɗo ɗin. Amma ana haɗa wannan aikin ne ranar Talata. Yauwa, bayan sun ɗinka maka sai ka nufi bishiyan kuka, bishiyan kuka, ko da rana ko da yamma ko da daddare, sai ka je bishiyan kuka ka raruke cikinta sosai. Za ka iya zuwa da ko adda ko wuka ko wani abun sassaƙewa, ka rarike cikinta. Bayan ka rarike cikinta, sai ka wato kafin ka ainihin wato saka kwaɗon a ciki, za ka yi niyya: Allah, na yi niyan kulle jejin wacce duk duniya ba namijin da zai aure ta sai ni. Sai ka kulle kwaɗon, ka ce ka kulle ta, in ba ni ba wanda za ta aura. Sai ka kulle, sai ka yarda da kiɗin ta bayan ka ta yanda baka san ma ina yake ba. Shi kuma kwaɗon, bayan ka raruke bishiyan kukan, sai ka cusa shi. Idan ka cusa, sai ka sake manne wajen, sai ka dawo. To insha Allah aiki ya haɗu, ka gama. Wannan shi ake cewa an ɗaure jejin mace. Don ɗaurin jejin kala-kala ne. Ko wanda yana ɗaure jeji ne na mugunta, kada ta samu miji har abada sai Allah al'akarya. Wani kuma yana ɗaure jeji ne akan ba wanda wacce ta isa ta aura sai shi. Ba wanda wacce ta isa ta aura sai shi. Sannan mace ma za ta iya wa namiji irin wannan aiki. To amma dai yan uwa ji tsoron Allah a ciki. Aure abu ne mai kyau kuma ya raya sunan fiyayyen halitta ne. To amma yanda duniyar mu nan ta kasance, so da dama wani lokutan yanda muke fuskantar matsaloli akan ma'aurata, to gaskiya abun ba a cewa komai. Dole wasu ayyukan sai an haɗa da ire-iren wannan. To amma ba zai cutar da ita yarinyan ba, kuma ba zai cutar da shi saurayin ba. Kowa aka yi wa ba zai irin don kada ja ambaci bishiyan kuka a ɗauka iskokai za su yi kaza su yi kaza, ba abun da zai kawai an ɗaure jejinta ne.
Ba wanda zai aure ta sai wane. Eh, insha Allah. To za mu dakata nan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Shi irin wannan wato haɗin hayaƙi yana da muhimmanci sosai, musamman ga 'yan kasuwa masu saya da sayarwa da kuma masu neman jama'a harkokinsu, da kuma wato masu neman albarkan kuɗi da kuma harkan ɗin. Lallai wannan hayaƙi yana da kyau sosai, sai dai irin wannan hayaƙi haɗa shi na da wahalan gaske. Amma zan yi bayani yanzu insha Allahu a ji da kyau, duk wanda Allah ya bawa dama zai iya ƙoƙari ya ga ya haɗa. Na farko ana samun wato tattabara aure ɗaya guda biyu, wato kamar mata da miji. Aure tattabara aure ɗaya, yan shila ake cewa ne, aure ɗaya dai kawai, mata da miji. Yawwa, to sai a rubuta yasin wake-wake ƙafa uku. Yasin wake-wake ƙafa uku. Ɗaya da 'ya'ya da wasali da ɗigonguna, ɗaya ba wato wasali amma da 'ya'ya da ɗigo-ɗigo, ɗaya kuma ba wasalin ba 'ya'yan ba ɗigo-ɗige, haka za a rubuta. To haka ake ƙafa uku. Sai a samo wasu ciyayi guda biyu, ɗaya ana ce mata a dandana, ko dandan ko dandana. In an tambaye masu sayar da ganyayyakin magunguna sun sani. Ɗaya kuma ana ce mata ɗoɗɗoya ko ganyen ƙamshi haka. Wasu ma suna kiranta ganyen kwari, amma ba wai kwari da ake sayarwa ba. Sai dai wasu suna saka ta a cikin miya haka don ta yi ƙamshi. Ɗoɗɗoya ake ce mata asalin sunanta. Yawwa, za a same su da ɗan dama. To yanda ake yi, sai a ɗauki, sai a yayyanka wannan baro guda biyu a wuri ɗaya, sai a faffarke cikinsu. Yawwa, sai kuma a wato rubutun ɗin a zuba a cikin wato su wannan ganyayyaki da kuma wannan baru da aka haɗa da ganyayyakin aka daka suka zama kaman wato hayaƙi kamar yadda ake kallo. To sai a saka su wannan hayaƙin da aka daka a cikin rubutun, ya ɗan shanye rubutun, da wanke da ruwa ba da yawa ba kenan. To bayan nan sai a samu turaruka guda uku, Binta Sudan, ɗan Duwala, kamfani mai ɗan yawa, sai a zuzzuba a ciki, a gauraya ya gaurayu sosai. To hayaƙi ya haɗu kenan, ana iya ɗan shanya sama a cikin inuwa a ya ɗan sha. To kullum da safe za ana hayaƙi a wurin da ake harkan kasuwanci ko mai harkan almajirci. Wallahi wallahi hayaƙi ne mai matuƙar ƙarfi da kiran jama'a da alkhairi. Dan wasu lokutan ma in kana turarawa jama'a sun ma yawa, sai sun ma yawa. Yana da ƙarfi sosai da sosai insha Allah, don mujarrabi ne a wurinmu, kuma muna haɗa wa mutane shi ma biiznillahi ta'ala, kuma alhamdulillah ana samun natija. Yanda na yi bayanin nan ba a ƙara wani abu, ba a rage wani abu. Haka ake haɗa shi insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu ya ba mu nasara. In wasu ya yi sharing da liking. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin. A irin yau Juma'a akwai wani wato hayaƙi mai matuƙar tasirin gaske da ake haɗawa irin rana mai kamar ta yau Juma'a. Ranar Juma'a ana samun wani ciyawa da ake ce mai farar biya rana da wato ganyen kafi malam, yawwa, sai goga masu su ukun nan, sai kuma ana ɗan samun su da ɗan dama. Sai kuma a samu turaren alƙali 10, a samu wato turaren salamu alaikum, sannan a samu turaren kamfani, su uku kenan. To sai kuma a samu farin tattabara guda uku, farin tattabara guda uku. Yawwa, sai a rubuta Dala'ilul Khairati Amma ba gaba ɗayanta ba. Ana wato rubutun daga kan sunayen Allah, don su aka fara wato gabatarwa a Dala'ilul Khairati. Za a rubuta su gaba ɗayansu ƙafa ɗaya. Yawwa, sai kuma a ainihin wato rubuta sunayen fiyayyen halitta, shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duka sunayen a tare da sayyiduna a jiki. A farin kowane suna za ku ga ga sunan muna nunnunawa a cikin Dala'ilul Khairati. Sunayen ɗin su guda 200 ne da guda biyu, sunayen fiyayyen halitta. Wasu kuma suka ce 200 da guda ɗaya, kamar yadda mai Dala'ilul Khairati ya kawo, to haka ake rubuta su. Sai kuma aje na gaba shine salatin fiyayyen halitta da ke cikin Dala'ilul Khairati, amma na farko farkon bayan ka wuce, wato bayan ka wuce sunayen fiyayyen halitta, za ka tsinci kanka a fasalin salati a fi zikiri Sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To su ma wa'annan zuwa ƙarshe ana rubuta su ƙafa ɗaya, zai zama da sunayen Allah da wato sunayen shugaba da kuma salatin kenan. Don Dala'ilu ta kai izu 6, fasaloli na cikinta kuma ya kai fasali 5 haka zuwa 7. Ƙwarai kuwa. To fasali uku dai na fari, da na sunayen Allah da na sunan shugaba da na salatin. Za ku ga mun shiga ɓangaren salatan kenan yanzu. Insha Allahu ta'ala. To zuwa ƙarshe ake zuwa ƙarshen wannan babi, da in kuna kallo za ku ga mun tsaya a wani wuri daidai a gaba kaɗan. To a nan wato za ka tsaya da rubutun. To bayan ka gama, yawwa, sai ka daddaka waɗannan ganyayyaki, in ma ɗanye ka samu, ma busasshe, ka daddaka su. Yawwa, sai wannan tattabara baru kenan guda ukun ka yanka su, ka faffarke cikinsu. Yawwa, su ma ka haɗa a turmin ka daka. Bayan ya daku sosai sai ka wato samu roba haka babba ko kwano ka zuba hayaƙin a ciki. Sannan wannan rubutu da aka gama ko kai ka gama sai ka zuba a ciki, ya wato ainihin shanye, ya ainihin shanye wato ya shanye ainihin maganin, ya shanye rubutun hayaƙin kenan. Bayan ya shanye, yawwa, ka ɗan shanya shi a inuwa ya ɗan sha. To turaruka ukun nan da alƙali goma da assalamu alaikum da kamfani ka zuba su a ciki ka gauraya, to hayaƙi ya haɗu. Kullum kullum da safe da kuma dare za ka ɗan zuba hayaƙin yana tashi, kana karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fati lima ugulika bakin nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lil fati lima ugulika bakin nan. Sau 111 safe da yamma kana turara hayaƙin. To wallahi na baka a cikin wata ɗaya duk wani buƙata babba kama daga miliyan 1 yayi sama zuwa miliyan 10, sai Allah ya maka fatahin da za ka yi sa ba tare da ma ka san ka yi ba. Wannan sirri ne mujarrabi 'yan uwa. Daga miliyan 1 yayi 10 Allah sai ya ma fatahin da za ka samu. To a nan za mu dakata, a yi sharing, a yi liking. A shi wannan aya mai tarin albarka na cikin Suratul Luqman, aya na 16. A Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bunayya innaha in takun misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakaratin aw fis samawati aw fil ardi yati bihallahu inna Allaha latifun khabir. Wannan aya yana da ban al'ajabi, yana da ban ta'ajibi, yana da fa'idodi masu yawan gaske. Yau muka ce bari mu taɓa fa'idodinsa biyu zuwa uku insha Allahu ta'ala. Fa'ida na farko wanda na ɗan kakkawo shi ma kwanaki kuma yana yi sosai wallahi. A ga 'yan uwa almajirai mabuga wato hisabi, idan aka zo muku da kukan Wani abu ya ɓace ko yaro ya ɓace ko wani abu an sace, ana neman Allah ya bayyana shi, to za a buga siɗiran jiya jiya, wato 3131, za a buga shi da huɗu. In ka buga zai fitar maka da kun kun, zai fitar ma da kun kun. Idan ya fitar ma, sai ka wato karanta wannan aya na ya bunayya innaha in taku misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha. In ka ce yati biha, ba za ka ce Allahu ba, ka ce in mutum ne ɓata, ka ce ka kira sunan shi a wajen wane. In wani abu aka sace, ka kira sunan shi a wajen. Yawwa, to za ka karanta shi ayan kana tofa sau 70, kana karantawa kana tofa kan ƙasan sau 70. In ka kammala, sai ka ɗibi wannan ƙasa a zuba ko a farin takarda haka a nannaɗe shi ko da farin zare, sai a je ajiye a gun da abun ya ɓata. In yaro ne ya ɓata, ajiye a gun da yake kwana. To a cikin ƙanƙanin lokaci, wani lokacin awa 2, 3 zuwa 5, za a ce ma ai an ga yaro. Kuma mutum ko a wani ƙasa yake, in dai aka yi wannan abun, Allah zai bayyana shi. Amma a wajen bugun, kada manta, ana fara rubuta sunan buƙatan. In yaro ne ya ɓata, a sa sunan, in waya ne ya ɓata, a sa, in ma meye ne ya ɓata, a rubuta, sai a rubuta siɗiran kun kun jiya jiya, sai kuma a buga da huɗu, zai fitar da kun kun, sai kuma a yi wannan wurdi kamar yadda na faɗa. To sirrinta na biyu shine ga wanda yake neman buɗi da kuɗi mai tarin yawa cikin ƙanƙanin lokaci, a ce misali cikin sati ɗaya, to ya lazimci karanta wannan aya ƙafa 313, daga farkon ta har ƙarshe, ƙafa 313. To insha Allahu ta'ala a cikin kwana na uku ma zai fara ganin buɗi ta yanda yake zato da ta inda baya zato. Sai sirrinta na uku shine wannan hatimi mai tarin albarka da muka fitar na wato mukammasin nari, kawatin mukammasin nari, na wato na wannan aya na ya bunayya innaha zuwa ƙarshe. Wato adadin ayan gaba ɗaya 7,000 ne da 54, sai kuma aka buga sau adadin wato amkawiya, adadin wato babba na laɗifu 16,641. To adadin da ya bayar shine 117,385,614. To wannan adadi shine aka zuba a cikin wannan hatimi na mukammasin nari. To yanda ake aiki da shi, kullum ana rubutawa ƙafa ɗaya, sai a wanke a sha. Idan an sha, sai kuma karanta ayan ƙafa 129. To idan mutum ya lazimci wannan aikin, wallahi kullum cikin samun alkhairi yake. Kullum sai dai na lissafa alkhairi, ba saɓanin haka ba. Wannan sirri ne mujarrabi, 'yan uwa na iya jarrabawa. To 'yan uwa yi sharing, ayi liking. Kada manta da YouTube channel namu na Taskar Asirai Malam TV, a je a yi subscribing wanda bai je ba. Kuma akwai bidiyoyi muhimmai a wajen da muke ɗaurawa. Sanin kanku na YouTube suna ɗan ciccire mana bidiyoyi saboda suna da dokoki. To duk wanda yana neman wani sirri ma da bai ga mun ɗaura a nan kan TikTok ba, in ya je YouTube channel namu zai gani. Kuma a yi liking, a yi sharing wa 'yan uwa baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamina. Barkanmu da Juma'a.